أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na rana Alhamis, a yau 10 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 22, 22 ne ko? 22 ga watan huɗu, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, muna cikin suratun Namli. A jiya mun tsaya kan aya ta 19. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 20. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Na'am, a jiya mun ji yadda ta kare tsakanin Annabi Sulaiman alaihi salam da tururuwa wadda ta ja kunnen ‘yan uwanta kan cewa ga Annabi Sulaiman yana zuwa, don haka su shige gidaddajinsu don kada ya kakkarya su ya taka su ba tare da ya sani ba, shi da rundunarsa gaba ɗaya. Annabi Sulaiman ya ji wannan zance nata, ya yi murmushi, ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ya kuma roƙe shi da ya kimsa masa godiya gare shi da akan ni'imar da ya yi masa shi da iyayen shi, kuma ya ƙara kimsa masa yin aiki nagari, sannan ya sanya shi cikin bayansa waɗanda suke zaɓaɓɓu. Abinda ya rage ba mu ambata ba a jiya wanda ya kamata mu ambata shine malamai suna magana ƙarƙashin wannan ƙissa na menene hukuncin kashe tururuwa. Abinda malamai suke bayani cewa ba a kashe tururuwa sai idan tana cutarwa, kuma babu yadda za a rabu da wannan cutarwar sai ta hanyar kashe ta. Dan ya inganta a hadisi, wani daga cikin annabawa tururuwa ta guda ɗaya ta cije shi, da ta cije shi fa amara bi qaryatin namli fa uhriqat, sai umarni aka ƙona gidajen waɗannan tururuwai da suke gurin. Fa auha Allahu ilai, sai Allah ya mai wahayi, a fi an qaradatka namlatun ahlakta ummatan min al-umami tusabbih. Allah ya mai wahayi cewa dan tururuwa ɗaya ta cije ka shine zaka halaka al'umma gaba ɗaya wadda take wa Allah tasbihi. Fa halla namlatun wahida, me ya hana ina ma tururuwa guda ɗaya ka kashe a maimakon wannan abin da ta maka? Malamai sun tattauna ƙarƙashin wannan hadisi wanda yana cikin Sahihi Muslim, musamman al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan hadisi, ya yi taujihin shi, ya gwada abin da hadisin yake nunawa. Wannan annabi da ya umarni aka ƙona gidan wannan tururuwa gaba ɗaya saboda guda ɗaya ce masa abin da muke ba daidai ba. Ma'ana yana nuna cewa da guda ɗaya ya tsaya kanta gurin to da da sauƙi ba za a zarge shi ba. Sai bayanin cewa malamai sun ce idan ya zama na dabba ko da an hana kashe ta kamar irin ita tururuwa, amma tana cutarwa.
Ya zama ba yadda za a yi ka wadatu ta daina cutar da kai sai ta hanyar kashe ta, to suka ce babu laifi a lokacin ka kawar da ita, ka sanya mata magani ta mutu saboda wannan cutarwar da take maka. Amma in ba ta cutar da kai, to tururuwa tana cikin dabbobin da ba a kashe su, kama alhudu da za mu karanta da ire-irensu, ba a kashe su sai idan akwai wata cutarwa. Har ma malamai na bayani cutarwar da dabba za ta yi maka kashe ta, kamar yanzu mage. Kun ga dabba ce da take rayuwa cikin mutane. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da mage ta sanya baki ko abin da ta taba ko abin da ta shafa ko hukuncinta. Manzo Allah ya ce innaha minat tawafina alaikum, ita mage tana cikin masu kekewayawa a cikin ku. Ma'ana ba aibi ba ne dan ta taba ka ko ta sanya baki a wani abu, sai dai ya zamta bar shi dan kazanta ko gudun wani abu, amma ba maganar najasa ba. To sai malamai na cewa irin waɗannan dabbobi ana kashe su idan sun cutar. Ita ma cutarwar suka ce idan sun cutar da abin da ya wuce al'adarsu, ma'ana abin da ba al'adarsu ba. Suna buga misali, yanzu al'ada ce ta mage, in ka ajiye kifi za ta ɗauka, in ka ajiye nama za ta ɗauka in ba kowa a gurin. To sai ka ajiye kifi sai ta zo ta wabce ɗaya ta tafi ta cinye. To suka ce a nan ba za ka azabtar da ita ba, dan ta yi abin da dama ɗabi'a ce ta tana yi, da haka ba wuce gona da iri kai ba. Amma misali abin da ba abin da take ba ne, ba ɗabi'ar ta ba ne, ta wuce gona da iri, ko kuma abin da ɗabi'ar ta ne amma yayi ta maimaituwa, yayi ta maimaituwa ta ki ta bari. Suka ce to irin wannan, to idan ba yadda za a rabu da cutar wata wannan dabba, to sai ya zama an ma'ana kawar da ita. Za mu zo mu karanta bayanan malamai kan azabtar da dabba dan ta yi wani laifi, kamar yadda za mu ji a cikin wannan kissa ta alhudu-hudu. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin Annabi Sulaiman da abin da ya faru tsakanin shi da alhuda-huda. Ya ce wa tafaqqada at-tayra. Ubangiji Allah ya ce Annabi Sulaiman tafaqqada at-tayra, ya binciki tsuntsaye. Faqala, ya ce ma li la ara alhuda-huda, me ya hana ni, me ya same ni bana ganin alhudu-hudu? Am kana min al-ghaibin, ko yana cikin waɗanda ba sa nan? Law azibannahu azaban shadida, tabbas haƙiƙa zan azabtar da shi azaba mai tsanani. Aw la azbahannahu, ko kuma ma in yanka shi. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja mabayyaniya mai ƙarfi. Annabi Sulaiman alaihi salam yana cikin abin da yake, yana bibiyar jama'arsa, yana bibiyar waɗanda yake mulka. An tara dukkan dabbobi, yana bi yana dubawa, sai ya ga bai ga alhuda-huda ba. A nan wasu malamai suka ce a shi alhudu-hudu tsuntsu ne da yakan yi wa Annabi Sulaiman amfani ganin ruwa yayin da aka je guri. Shi yakan hango ruwa a ƙasa, Allah ya mai kaifin ganin da yana iya hango ruwan da yake ƙarƙashin ƙasa. Idan ya duba ya ga da ruwa, sai ya gaya wa Annabi Suleiman cewa nan gurin da ruwa. To kuma Annabi Suleiman yana da ma'aikata ga aljanu nan, su kuma nan take sai su haka sai su fito da ruwa din. To suna cewa an yi tafiya, an zo wani guri ana neman ruwa, ina huda huda yake? Sai aka ga baya nan. Da haka da aka baya nan sai ce to me yasa ma ne la arab huda huda, me yasa me ni bana ganin shi? Wani abu ne tare da ni yasa bana ganin shi? Ko kuma am kana min al-ghaibin, ko yana cikin waɗanda ba sa nan? To sai yayi wannan alƙawari. Wannan maganar ruwa ta cewa alhuda huda yana ganin ruwa daga inda yake a ƙasan ƙasa, kusan in ka bibiyi littafan malaman tafsiri suna ambatan wannan duka. Imam al-Qurtubi ya ambaci wannan, Imam Ibn Kasir ya ambaci wannan, Imam al-Qurtubi ya kawo, Ibn al-Qayyim da ya zo yana magana ƙarƙashin wannan aya ya kawo wannan magana. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa al-hudhud yana ganin ruwa ne yana nemo ruwa. Amma in ka koma littafin Allama Abdurrahman As-Sa'di, shi kuma da ya zo kan wannan aya, da ya zo tafsirinta, sai ya kore waccan magana, yake cewa wannan bincike da Annabi Sulaiman yayi na tsuntsaye ya nuna cikar azamar shi da kyakkyawan tsarin shi da yi wa sojojin shi, da yadda yake bin al'amuransa manya da ƙanana, ta yadda har abin da ya shafi bincikar tsuntsayen da suke cikin rundunarsa shi yake yi da kanshi. Mana ya nuna yadda yake kula da talakawan shi, baya bari ya ce ai masa, har ma 'yan ƙananan abubuwa yana duba ya ga suna nan ko ba sa nan. Yace wannan ce ma'anar ayar.
Walam yasna shay'an. Daga nan sai Imam Allama Ibn Abdurrahman, Nasir Ibn Abdurrahman As-Sa'di, sai yake cewa walam yasna shay'an man qala innahu tafaqqada at-tayra liyanzura ayna al-hudhud minha, ayna al-hudhud minha, liyudillahu ala bu'd al-ma'i wa qurbihi. Imam Abdurrahman As-Sa'di yake cewa wanda ya ce wai Annabi Sulaiman ya nemi al-huda-huda dan ya nuna masa cewa akwai ruwa kusa ko ruwa yana nesa, gaskiya wanda ya faɗa ka bai faɗi komai ba. Kama za a mu anil huda huda, kamar yadda suka rai cewa wai haka huda huda yake, annahu yubsiru al-ma'a tahta al-ardi al-kasiba, cewa yana ganin ƙasa, yana ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa da yadda suke da girma da tudu da zurfi. Fa inna hadha al-qawla, ya ce wannan magana ta cewa al-huda yana ganin ruwa a bayan ƙasa, la yadullu alaihi dalilun, ba wani dalili da ya nuna haka. Bal dalilu al-aqli wal lafzi, ya ce dalili na hankali da dalili na lafazi dalun ala butlanihi, sun nuna wannan magana ɓatacciya ce. Amma al-aqli, ya ce a hankali, fa innahu qad urifa bil adati wat tajarub wal mushahadat anna hadhihi al-hayawanat kulliha laysa minha shay'un yubsiru hadha al-basar al-khariq lil 'ada. Yace a hankalci abu ne sananne, yau da gobe da bincikawa ta tabbatar cikin dabbobin nan ba wata dabba da take ganin da ya saba wa al'ada. Wa yanzura al-ma'a tahta al-ard al-kasiba, a ce ga wata dabba, ga wani tsuntsu yana ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa. Walau kana kazalika, da haka ne, la zakarahu Allah, da Allah ya ambata, bi annahu min akbar al-ayat, domin yana cikin manya-manyan ayoyi. Haka Allamatu Sa'idi ya faɗa, ya ce a hankalce, a bincike, ba wani abin da ke nuna haka. To amma wannan yana buƙatar a ƙara koma gurin masana, domin waɗannan dabbobin akwai abin da ba mu sani ba da yawa a tare da su, sai wanda yake ya karanci wannan fanni, masani ne a wannan fanni. Yanzu akwai dabbobin da daddare suna gani kamar yadda muke gani da rana, mu kuma da rana da daddare ba ma gani irin wannan gani. Kaga ganin su a tattare da mu khariqul lil ada, ya saba al'ada, tunda su da daddare sun fi gani, sun fi wata yawa, da rana kuma ba sa gani sosai. Kaga wannan sai wanda yayi bincike, yayi ilimin wannan, zai gano cewa waɗannan dabbobi a lokacin sun fi samun ma'ana gani. Akwai dabbobin da sun fi kuzari a lokaci kaza, a lokaci kaza ba su da kuzari. Da haka dai wannan abin da ya faɗa yana buƙatar a ƙara tambayar masana, musamman duk malaman tafsiri suna ambaton wannan dangane da alhuda-huda. Amma ya ce dalili na lafazi, ya ce inda an nemi alhuda-huda ne don ya nuna ruwa, to da ba haka ayar za ta ci, da sai ayar ta ce an neme shi don ya nuna ruwa, da ba a gan shi ba sai aka ce yana ina. Ya ce to don haka a nan babu wani dalili na lafazi da ya nuna haka. Sannan ya ce kuma Annabi Sulaiman baya buƙatar wani ruwa sai da zai buƙaci sai an mai injiniyanci, a alhuda-huda ya zo ya duba ya ce akwai sannan a haka. Ya ce domin yana da shaidanu, yana da ifritai waɗanda za su iya tono mai ruwa ko ina ya kai da zurfi, da haka ba buƙatar sai an bincika masa. Da haka yake cewa irin waɗannan maganganu shi yana ganin an ciro su ne daga Bani Isra'il, kuma abin da ya bi a ba su a tsaya kan abin da Alkur'ani ya faɗa. Da haka dai shi ya soke wannan magana. Amma kamar yadda na gaya mana, dukkan malaman tafsiri suna kawo ta, sai dai mu muhimmi a gurin mu a nan shine abin da Allah ya faɗa, Annabi Sulaiman ya zo ya binciki tsuntsaye, shine muhimmi a gurin mu. Me yasa yayi wannan bincike ko me yasa yayi magana alhuda huda dan ya nemo masa ruwa ne? Wannan wallahu a'lamu. Wasu malaman tafsiri sun ce a'a, kowane tsuntsu in gari ya waye wakilin su yana zuwa ya zo ya gabatar da kanshi a gurin Annabi Sulaiman, dan haka sai bai ga alhuda huda ba, dan haka ya tambaya. Wasu suka ce a'a, tsuntsaye suna mai inuwa ne in yana tafiya, to ɓangaren da alhuda huda yake sai ya zama rana ta zo ta ɓangaren, da haka da bai gan shi ba sai ya tambaya. Duka dai waɗannan maganganu ne da malaman tafsiri suke faɗa, amma menene hakikanin abin da ya sa ne ma ba shine muhimmi ba. Muhimmi abin da Allah ya gaya mana cewa ya binciki tsuntsaye. Akwai kissar da Ibn Kasir ya kawo cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, shi yana ba da labarin cewa alhuda huda ruwa yake ganowa ta ƙarƙashin ƙasa, don haka da aka zo za a yi amfani da wannan ruwa baya nan, sai aka neme shi. To wai lokacin da ya faɗi wannan kissa, akwai wani mutum Nafi ibn al-Azraq, mutum ne mai yawan yi wa Abdullahi bin Abbas tsiye, idan ya faɗi magana sai ya nemi ya kure shi. Da haka da Abdullahi dan Abbas ya faɗi haka, Sai ya ce qib ya ibn Abbas guribta yau, ce dakata ya kai Abdullahi dan Abbas, yau na gama da kai. Qala walima? Yace kamar yaya? Sai ce wa innaka tukhbiru anil huda huda annahu yara al-ma'a fi tuqumil ard. Gashi yanzu kana gaya mana cewa al-huda huda yana ganin ruwa a can kasan kasa. Wa inna as-sabiyya la yad'alahu al-habba fil fakhi. Sai kuma muka ga yaro ƙarami yana yin tarko ya sanya ƙwaya ta abinci, wa yahsu ala al-fakhi turaban, ya zo ya sanya kasa ya rufe tarkon. Fa yaji'u al-hudhud li ya'khudha, sai al-hudhud ya zo dan ya ɗau wannan ƙwayar. Fa yaqa fil fakhi, sai ya fada cikin tarko, tarko ya kama shi, fa yasidahu as-sabi, sai yaro ya kama shi. Yaya shi da yake ganin ruwa can kasa bai ga tarko ba? Fa qala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce laula an yazhaba hadha, ba dan kada in yi shiru wannan ya tafi ba. Fa yaqul, ya ce radattu ala Ibn Abbas, cewa ne wa Ibn Abbas raddi, lama ajabtu, da ban amsa masa ba. Thumma qala lahu, sai ya ce wai hak, kai canka, innahu idza nazala alqadaru amiya albasar, ai in kaddara ta zo ido makancewa yake. Da haka in Allah ya kaddara za a kama shi ba zai gani ba. Wannan kuma amsa da ya bayar dukkan mun san haka take. Da yadda yake da dabara da gociya da kariya, in kaddara ta zo ba a samun kariya da gare ta. La yughni hazarun min qadari, shi bai a sannu sannu da ƙi da kaucewa baya hana kaddara, sai dai in ba a riga an rubuta ta ba. Kai dai dan adam abin da yasa kake wannan kariyar kuma kake yi ko ba a hana kai ba, saboda baka san me aka rubuta maka ba. Yanzu ba zai yi ka je tsallaka titi gurin ka ce bari in danna Abuja ba, ai kaddara ba, in kaddara ce zan mutu in mutu, in ba kaddara ba ce zan tsallake ba, bai kamata kai haka ba, dan ai baka san me aka kaddara maka ba. So kai abin da yake na sababi da shari'a ta ce abi, amma in kaddara ta zo to wannan baya hanawa. Fa qala lahu Nafi, sai Nafi ya ce wallahi la ujadiluka fi shay'in min alqur'ani abadan, daga yau ba zan ƙara jayayya da kai ba akan wani abu a cikin alqur'ani, da abin da ka faɗa zan sallama, ba zan ja da kai ba akan wannan abu. To don haka Ibn Asakir shi ma ya kawo wata kissa, shi kuma yana so ya nuna yadda alhuda-huda yake da kallo da ganin abin da yake koyi. Sai ya kawo kissa da ya zo yana tarjamar Abi Abdullahi Barzi, yana cikin mutanen Barza a wani gari a Dimashqa, yana cikin mutanen ƙwarai shi wannan Abu Abdullahi din. Yana yin azumin Litinin da Alhamis, kuma mutum ne mai ido ɗaya, kuma ya kai shekara 80. To Ibn Asakir ya rawaito cewa daga Abi Sulaiman ibn Zaid ya tambaye shi wata rana, shi Abu Sulaiman ya tambaye Abu Abdullah, me ya same ka ka rasa idan ka ɗaya? Sai ya ki gaya masa. Sai ya ɗau watanni yana mai naci, yana ta tambaye shi, ka gaya min ya aka yi ka zama kana da ido ɗaya? Sai ya ba shi labari cewa wasu mutane daga Kurasana sun zo sun sauka a wajen shi, suka tambaye shi kan wani kwari. Sai ya je nuna musu kwarin, ya ce gashi nan. Sai suka fito da abin turare, suka kunna wuta, suka kunna turare mai yawa har sai da gurin ya hayaki ya turnike, turaren wuta ne. Sannan sai suka kama suna wasu maganganu, sai ga wasu macijai sun zo da ko'ina suna zuwa, ba su kalli waɗannan macizai da suka zo ba, har sai da wani maciji ya zo mai girma da idanuwansa guda biyu kamar dinari, idanuwan suna ta wulƙiyawa kamar dinari, hasken dinari. Nan da nan sai na ga sun yi farin ciki, sun yi murna, sai suka ce alhamdulillah, mun gode wa Allah allazi lam yukhib safarana, wanda bai sa tafiyan mu ta tafi a banza ba. Sai nan da nan suka karya waɗannan a turaren wutar, suka ɗauki wannan macijiya, suka shigar da abin kwalli, mishi na kwalli, suka dangwala a cikin idan macijiyar, sai suka sa idanuwansu. Ya ce ni ma sai na roƙe su don Allah su yi min haka, sai suka ƙi su min. Sai na dage, sai ma'ana na ce idan ba ku yi min ba zan faɗa, zan kai ƙarar gurin hukuma ta kama ku. Da haka ne ma sai suka yi min kwalli a idona guda ɗaya, kamar yadda suka yi, suka sanya abin kwallin na idan macijiyar nan suka sanya a idona. Ya ce suna cirewa sai gashi ina kallon abin da ke ƙarƙashin ƙasa kamar yadda mutum ke kallon madubi, ina kallon komai a ƙarƙashin ƙasa tangaran. Ya ce suka ce mu tafi tare, ka raka mu. Ya ce da muka yi tafiya suna hira, bayan mun ɗan yi nisa da gari sai suka kama ni suka ɗaure ni.
Ɗayan sai shigar da hannunsa cikin ido na guda ɗaya wannan da suka yi mun kwallin, ya cire idon ya jefar da shi, suka tafi suka banne. Ya ce nan na zauna a ɗaure har sai da wasu mutane suka zo wucewa suka ganne, sannan suka zo suka kwance ni. Shine labarin da ganne da ido ɗaya. Wannan Ibn Asakir ya ambaci wannan kissa, ma'ana dan ya gwada cewa zai iya yiwa ya zama a cikin dabbobi akwai masu ganin abin da yake kasan kasa, dan haka ga abin da ya faru. Amma kissar ingantacciya ce, wallahu alam. Almuhim da kamar yadda muka faɗa, Annabi Sulaiman ya binciki waɗannan tsuntsaye. A nan malamai na cewa ya nuna abin da ake son shugaba ya zama a kai na bincikar halin talakawansa, ya dinga bibiya wani yanayi suke ciki. Ku duba Annabi Sulaiman yana da a ƙarƙashin shi akwai aljanu, akwai mutane, akwai dabbobi da tsuntsaye. Dan haka a nan duk ya bi kowane ɓangare yana bincika. Da ya zo kan alhuda-huda sai ya ga bai gan shi ba, sai ce faqala ma li la ara alhuda-huda, me ya same ni? A nan sai ya danganta kamar wani abu ne ya same shi, ya ce me ya same ni ne? Wasu malamai suka ce yana nufin saboda wannan ni'ima da aka yi min, ko ni'imar ce ta ruɗar da ni har wani abu ya same ni na gigice ba na ganin alhuda-huda. Ta yi yana nan ba ni la aral huda-huda, sai ya danganta abin zuwa kan shi. Sai ya ce am kana min al-ghaibin, ko kuma baya nan. Suka ce wannan nau'i ne na tawazu. Maimakon ya ce me yasa alhuda-huda baya nan, sai ya fara dangana aibin ga karan kanshi, me yasa mali, me yasa me ni la aral huda-huda am kana min al-ghaibin. To sai ya tabbatar cewa baya nan. Tunda baya nan a gaban waɗannan tsuntsaye gaba ɗaya sai ce law azibannahu azaban shadida, tabbas haƙiƙa zan azabtar da shi azaba mai tsanani. Anan malaman tafsiri suna ta bayani me yake nufi da azaba mai tsanani. Wasu ce abin da ake nufi da azaba mai tsanani zai tsige mai gashin shi ɗaya bayan ɗaya, shine azabar mai tsanani. Wasu suka ce zai tsige mai gashi kuma ya sanya shi a rana, shine azabar mai tsanani. Wasu suka ce a'a, zai ɗauke shi ya haɗa shi da ba irin jinsin shi ba, shi alhuda huda tsuntsu ne, a ɗauke shi a kai shi a haɗa shi cikin wasu tsuntsaye daban wanda ba irin jinsin shi ba ko wani abu daban. Wasu suka ce zai kore shi daga mai hidima, domin suka ce wanda ya saba da hidimar saraki to in yayi laifi yana cikin hukunci a kore shi dan zai ji ba daɗi. Almuhim da suke ta bayanin me ake nufi da zai mai azaba, shi dai a nan ya ce zai azabtar da shi azaba mai tsanani. Aula azba hannahu, ko in yanka shi, ma'ana in kashe shi, ko dai azaba mai tsanani, in kuma abin ya kai ga kisa ma zan kashe shi. Aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da hujja mabayyaniya, ma'ana sai ya bar ƙofa ta cewa waɗancan abubuwa da za a yi masa, za a yi masa ne saboda ya yi laifi, saboda ya yi laifi. Da haka idan ya kawo hujja uzuri to za a ƙyale shi. Wannan ya nuna kenan ana son hukunta mai laifi, kuma gwargwadon laifin mutum gwargwadon yadda za a hukunta shi. A nan malamai na cewa kun ga alhuda huɗu tsuntsu ne ƙarami, amma ka duba abin da aka ce za a yi mai, law azibannahu azaban shadida aw la azbahannahu. Suka ce kaga an faɗi hukuba mai girma saboda laifin shi babba ne, ya tafi ba izini. Da haka suka ce a nan ya nuna halaccin a hukunta sojan da zai yi abin da ba daidai ba ba tare da izinin shugaba ba. Dan gashi nan alhudu yayi wani abu an ce za a mai azaba, kuma ya nuna ba a kallon girman jikin wanda ya laifi, laifin ake kallo. In laifin ya cancanta a kashe sai a kashe, in ya cancanta a ɗaure a ɗaure, in bulala ne a yi, ba za a kalli girman jikin shi ba a ce tunda wannan ƙato ne za mu yi mai bulala, tunda wannan ƙarami ne za mu ɗan taɓa shi kaɗan mu ƙyale shi. A'a, laifin ake kallo. To Annabi Suleiman ya yi alƙawari zai mai wannan, ko yanka shi ko ya zo da hujja mai tsanani. To a nan ne malamai suke cewa me hukuncin azabtar da dabba idan ta yi laifi? Shine a nan suka ce in ta yi laifi, laifin da ya saba wa abin da yake na ɗabi'a kamar yadda muka yi bayani, ma'ana abin da ya saba wa abin da yake na ɗabi'arta, ba irin wannan abin da aka san tana yi ba, to in an tashi ba laifi a yi mata uquba daidai gwargwado yadda ya dace. Gashi kamar yadda nan Annabi Suleiman ya ce zai yi. Amma idan wani abu ne wanda ba wanda yake na ɗabi'a ta yi, to bai kamata a tsananta mata ba. Da haka suka ce irin jaki, irin doki, irin kare, irin mage, dabbobin da ɗan adam yake rayuwa da su, duk ana iya musu horo in sun yi abin da ba daidai ba, amma kuma a horon a kiyaye kada a wuce gona da iri, kada a yi horon da yake Ba daidai ba ne, ya saba wa Allah da manzon Allah. Kun ga farkon karatun nan, annabin da ya kona gidan tururuwa sai da Allah ya magana, saboda ya wuce abin da ya kamata yayi. To kada dabba ce abin da bai kai ya kama mutum kuma ya mata horo na wannan. Horo da wuta ba a yi, haramun ne. A shari'ar mu ta musulunci an hana mutum ya hora mutum da wuta, ya hora ma'ana abin horawa da wuta, ko da dabba ce. Ba daidai ba ne a sanya mata wuta ya zama horo ne za a yi mata da shi. Haka nan kuma in abin da ta yi dama ɗabi'a ce ta dabba, to sai a kalli wannan sai a yi mata afuwa. Akwai kurakurai da dama da mutanen ƙauyuka suke yi wajen mu'amalar su da dabbobi, musamman jaki. Suna kallon shi kamar bai da rai. To kuma akwai hisabi tsakaninka da shi in kai mai abin da ba daidai ba. Sai ka ga an ɗora wa jaki kaya mai ɗimbin yawa, kuma a haka ana duka, ana azabtar da shi, har rashin tausayin ya kai wasu za su yi wa dabba ciwo, kamar jaki a ji mai ciwo a jiki, sai a ga zama a nan ake caccaka in ana so yi tafiya. Wannan zalunci ne, irin wannan haramun ne, babu kyau. Dabba ce mai rai, ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daidai da akuya da tinkiya, in ka ji kanta sai Allah ya ji kanka. Mun karanta hadisi, macen da take karuwa ta zo ta ba dabba ruwa, kare yana jin ishirwa, bayan ta sha ruwan ta ga karen yana ta ke kai komo, ta gane ruwa yake so, ta ɗiba ruwan ta bashi. Manzo Allah ce Allah ya mata gafara. Hasabai ta ce, ya Rasulullah, yanzu akwai lada a cikin dabbobi? Manzo Allah ce duk abin da ke da hanta, duk abin da ke da rai akwai lada cikin tausaya masa. Dan haka lallai mutane su kiyaye, wani idan yayi wasa jakin shi ne zai kai shi wuta, saboda irin abin da yake masa, baya bashi abinci na kirki, baya ma'ana kula da shi, kuma ga wahala, kuma yana mai aikin da ya wuce ƙarfin shi, wanda ba daidai ba ne. Ko ga shanu ana ma'ana dora musu kayan da ya fi ƙarfin su, kai da ka zo ka kalle su kaga yadda suke tafiya, ka san a wahalce suke. To duk wannan babu kyau, babu kyau. Mu yi mu'amala da su. Manzon Allah ya ce waɗannan dabbobi ku yi mu'amala da su cikin sauƙi, ku ƙyale su cikin sauƙi. Wani rakumi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo kuka gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce, waye mai wannan rakumin? Sai wani matashi ya tashi. Manzon Allah ya ce, ka kula da shi, ya kawo min kuka, kana yin wutar da shi, kana azabtar da shi. To da haka masu dabbobi su ji tsoron Allah su kiyaye. Anan Annabi Suleiman ya yi alkawari zai masa uquba mai tsanani ko ya yanka shi. Suka ce ya faɗi wannan a gaban duka waɗannan tsuntsaye don me? Don su ji su kiyaye, don su ji kuma su kiyaye, saboda gobe kada wani yayi. Idan ya yi shiru ya tafi, to wani yana iya yin wannan. Don haka yanzu ya faɗi wannan don su gane cewa duk wanda ya fita ba izini, ya tafi ba izini, to yana iya gamuwa da azaba, azaba mai tsanani. To sai Allah ya ce fa makasa ghaira ba'id.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به، فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل، فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Na'am, bayan Annabi Sulaiman alaihi salam ya faɗi wannan magana ta cewa lallai alhuda-huda ko dai ya zo da hujja mai ƙarfi mabayyaniya, ko kuma ya azabtar da shi, ya mai uquba mai tsanani, ko ma ya kashe shi ya yanka shi. Fa makasa ghaira ba'idin, sai ya zauna lokaci ba mai tsawo ba.
Faqala, sai ya ce, ahattu bima lam tuhit bihi, na kewaye da sanin abin da baka kewaye da sani da shi ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga garin Saba da labari na gaskiya na yaqini. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na samu wata mace tana mulkarsu. Wa utiyat min kulli shay'in, an bata daga dukkan komai. Walaha arshun azim, tana da wani gadon mulki mai girma. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na same ta ita da mutananta suna yin sujjada ga rana min dunillahi, kuma bayan Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fasaddahum 'anil sabil, sai ya kange su ga barin hanyar gaskiya. Fahum la yahtadun, dan haka su ba sa shiriya. Allah yasjudu lillah, shaytan ya kange su akan kada su yi wa Allah sujjada. Allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard, wanda yake fitar da koyayyen abu daga cikin sammai da kasai. Wa ya'lamu ma tukhfuna, kuma yake sanin abin da kuke koyewa, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa. Allahu la ilaha illahu, shine Allah wanda babu abin bautawa da cancanta da gaskiya illa huwa, face shi, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Fa makasa ghaira ba'id, bayan Annabi Suleiman ya yi wannan magana sai ya zauna ghaira ba'id, ba zamani mai tsawo ba. Haka Ibnu Jarir ya fassara aya cewa fa makasa ɗin nan, ai Annabi Suleiman ne ya zauna ya jira, bai daɗe yana jira ba. Fa makasa Sulaimanu ghaira tawil min hin sa'ala 'anil hudhuda hatta ja al hudhud. Haka Ibnu Jarir Tabari ya faɗa, ya ce sai Annabi Sulaiman ya zauna ghaira ba'id, bai daɗe da zama ba, daga lokacin da ya tambaya ina alhuda huda yake, bai daɗe da zama ba sai gashi ya zo. Amma banda Ibnu Jarir, iya 'yan tafsiran da na duba tun daga abin da ya shafi Ibnu Kasir, Imam al-Qurtubi, Imam al-Alusi, Ibnu Ashur, haka nan a Allama as-Sa'di da sauran malaman tafsiri, duk a nan fa makasa ghaira ba'id suna cewa shi alhuda huda fa makasa ya zauna ghaira ba'id, bai daɗe ba, ma'ana daga lokacin da aka neme shi ba a same shi ba, ba a ɗau lokaci ba, sai gashi ya zo, sai gashi ya dawo, ma'ana bai daɗe ba. Da ya zo ya ji labarin abin da Annabi Suleiman ya faɗa, an gaya masa cewa to yau ba ka taɓo, dan gashi abin da annabin Allah ya alƙawari, lalle ka je ka kwance kanka ka fitar da kanka. Har wasu malaman tafsiri suna cewa da ya zo sai ya soke fuka-fukan shi kasa, ya sunkuyar da kanshi yana ja yana ja har ya zo gaban Annabi Sulaiman. Haka wasu malaman tafsiri suka ambata, ma'ana ya zo yana mai irin tuba. Faqala, ya ce ahattu bima lam tuhid bi, na kewaye da sanin abin da kai annabin Allah baka kewaye da sanin shi ba, ma'ana na ina da wani ilimin da kai baka da shi. Imam al-Qurtubi ya ce wa fi hadha raddun ala man qala inna al-anbiya'a ta'lamu al-ghaiba. Imam al-Qurtubi ya ce wannan raddi ne ga duk wanda zai ce annaba sun san gaibu mutlaqan, domin gashi al-Hudhud yana cewa Annabi Suleiman ahattu bima lam tuhid bi, na kewaye da sanin abin da baka sani ba. Annabawa suna sanin gaibin da Allah ya sanar da su, abin da Allah bai sanar da su ba ba sa sani. Akwai ilimin da ba wanda ya san shi sai Allah, domin Allah madaukakin sarki ilimin shi ba irin na dan adam ba ne. Bai wa ka ce duk abin da Allah ya sani annabi ya sani, ba daidai ba ne. An tambaye manzo Allah kan alkiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, shi wanda ake tambayar bai fi mai tambayar sani ba, ma'ana da ni da kai sanin mu ɗaya ne kan wannan alkiyama. Ba wanda ya sani, ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Da haka ilimin ta yana gurin Ubangiji. To akwai wannan abin da yake gaibu ne mutlaki, Allah kaɗai ya sani. Amma akwai gaibu kuma da Allah yake sanar da manzanni. Manzan Allah, Allah ya sanar da shi gaibu da yawa, ya ba da labarukan abubuwa na gaibu da yawa wanda in ba Allah ya sanar da shi ba, ba yadda za a iya san waɗannan abubuwa. Da haka a nan sai ya ce ina da ilimin abin da baka da shi. Suka ce a nan ya nuna mana babba zai iya fa'idantuwa daga ƙarami. Kar ka ɗauka cewa don ka fi shi shekaru ko ka girme shi ko ka haife shi ba zai baka ilimin da baka da shi ba, zai iya baka ilimin da baka da shi. Malaman hadisi suna cewa mutum ma baya zama malami muhaddisi har sai yayi riwaya gurin nan sama da shi, Da na ƙasa da shi da sa'an shi. In gaji mu ya ce ni ba zan yi karatu gurin wani ba dan yaro ne, ko ba zan je gurin wani ba dan na girme shi, to wannan ba ilimi yake nema ba. Ilimi ba ruwan shi da shekaru. Za ka iya zama babba amma ƙarami wanda bai kai ka shekaru bai bi ka karatu. Za ka iya zama ka haifi mutum ya bi ka karatu, ka girma mutum ya bi ka karatu. To shi ilimi wani abu ne da Allah yake ba wanda ya ga dama. Dan haka a nan alhuda huda ya je ya samo wannan ilimin, sai ce a hattu bi ma lam tuhid bihi, sai ce waji'tuka min saba'i, na zo maka daga Saba. Saba a nan suka ce, wasu suka ce sunan mutum ne, daga nan garin ya samu sunan shi. Da haka wasu suka ce idan an kaddara sunan mutum ne sai zama baya ɗaukan ma'ana tasrifi, sai zama min saba'a, ba za a ce min saba'in ba. Amma in ka ɗauke shi akan suna ne na alƙarya zai iya ɗaukan tasrifi. To almuhim dai a nan abin da yake nunawa suna ne na gari. Saba ɗin nan gari ne daga cikin garuruwan da suke nahiyar Yaman, tsakaninsu da Ma'arib da Sana'a suka ce ba nisa. Amma tsakanin Saba da inda Annabi Sulaiman yake suka ce tafiyar wata 4 ce zuwa da dawowa, wata 2 zuwa wata 2 dawowa. To alhuda huda ya je ya gano, ya zo ce bi na ba'in yaqin, da labari na yaqini wanda babu ƙarya a ciki. Na je wani gari na samu wata mace, inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, na samu mace ce take musu mulki a wannan gari na Saba. Malamai sun ta bayanin sarakunan wannan gari da tarihin su, kamar Ibn Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir da wasu malamai, cewa sun ma rayu ne wannan gabanin yin hijira da karni 17, ma'ana tun gabanin manzon Allah ya zo aka yi wannan sarakunan. Sannan ita wannan mace ta ya ce daga cikin ƴaƴayen waɗannan sarakuna ɗin ta samu mulki. Galibin malaman tafsiri suna cewa sunanta Bilqis shine sunanta, amma ba wannan nasi da ya nuna cewa wannan ne sunanta. Amma galibin malaman tafsiri abin da suke faɗa kenan. Suna cewa, wasu suna cewa babanta mutum ne, mahaifiyarta aljana ce, amma wannan ma babu wani dalili da ya nuna haka. Ba wani dalili da ya nuna cewa mahaifiyarta aljana ce babanta mutum ne. Bal ma aure tsakanin mutum da aljani yana cikin abin da malamai suke saɓani, cewa mutum zai iya auren aljana ko aljana ta auri mutum, wannan akwai saɓani. Wasu malamai na cewa mutum ba zai iya auren aljana ba dan ba jinsi ɗaya ba ne, ita jinsin sa daga wuta ne, kai kuma jinsin ka daga tabo ne, kaga ba jinsi ɗaya ba ne. Sannan da Allah ya magana mata sai yake faɗa mana cewa ya halatta mana, ya halitta mana mata daga jikinmu, min anfusikum, daga kawunanku, wanda aljanu kuma ba daga nau'in jikinmu suke ba. Sannan suna magana ɗabi'a ta sha bamban, ɗabi'a aljani da ta mutum ta sha bamban. Aljani yana iya tafiya daga nan yayi tafiya mai nisa cikin lokaci kankani. Aljani kana baka ganin shi, shi yana ganin ka. Ka ga ma'ana a nan an sha bambar. Har wasu malamai na cewa duk wanda ya ce ya ga aljani a bai ta aljani to ƙarya yake, a ƙarya shi ba za a karɓi shaidarsa ba, sai dai in ya canza kama, ya fito a wata sifa, tunda aljanin Allah ya ba su iko na canza kamanni, za su iya canza kama su fito a sifar mutum ko a sifar wata dabba. Duk da nan ma wasu malamai na cewa ba kowaɗanne suke iya yin haka ba, almuhim suna canzawa. To a ƙarƙashin wannan wasu malamai suke ganin babu aure tsakanin mutum da aljan, wasu kuma na ganin cewa za a iya yi, suna kafa hujja da cewa an samu a tarihi wani yayi. To kaga wannan wani yayi ɗin nan dole sai an bincike an tabbatar da shi. Amma dai a haka farar da garaji a ce mutum gashi da ya auri aljani abu ne mai wahala. Shi za suka ce da mace za ta zo da ciki, ce ke waye miki ciki, ta ce aljani ne ya aure ta, suka ce ba za a gaskata ta ba. Domin haka buɗe wannan ƙofa to aljanin za su yawa, dan za a dinga samun mata da yawa suna yin ciki suna ce aljani ne. Da haka irin su Imamu Malik rahimahullahu ta'ala suka ce ba za a karɓi wannan uzurin nata ba. In mace ba ta da miji ta zo da ciki, ina kika samu ciki, aljani ne, ba za a karɓa ba. Suka ce dan an buɗe wannan ƙofa ce da ba za a iya rufewa ba. To almuhim babu wani dalili da ya nuna mahaifiyarta aljana ce. Amma ayoyin da za mu karanta suna gwada a nan tana mulki, kuma mulki mai ƙarfi, mulki mai tsananin ƙarfi, don suna cewa a ƙarƙashinta ita wannan mace akwai alfu qaili, mutum 1000 wanda za su faɗa a ji, shine qail, wanda in sun yi magana za a saurara. Kuma a ƙarƙashin kowane mutum akwai mutum 100,000.
Kun ga kenan tana da jama'a masu yawa. Shi yasa a can gaba da Annabi Suleiman ya aika mata wasiƙa da ta tara su, suna buɗe baki ca suka yi ai nahnu ulu quwwatin wa ba'sin shadid, mu masu ƙarfi ne da tsanani, da haka za mu iya komai, amma dai abin da kika gani. Da haka mulkin ta mulki ne babba. Amma abin mamaki, duk da mulkin Annabi Sulaiman da girman shi bai san da ita ba. Da haka Hudhud ya ce na je na same tana mulki, sai ya ce wa utiyat min kulli shay, an ba ta daga dukkan komai, ai daga dukkan abin da take buƙata. Kamar yadda muka faɗa jiya dangane da Annabi Sulaiman, domin duk inda kullu ta zo malamai na cewa kullu kullin bi hasabiha, duk inda kullu ta zo to ana kallon gwargwadon inda ta zo. A nan wa utiyat min kulli shay, an ba ta daga dukkan komai na ma'ana irin abin da masu mulki suke buƙata. Ga yawan runduna, ga mulki, ga haiba, ga kwarjini, ga ƙarfi. Sannan sai yake ba da labari ya ce walaha arshun azim, kuma tana da gadon mulki azim mai girma. Wasu malaman tafsiri suka ce azim mai girma ba ana nufin ƙato ba, ana nufin mai girman kaddara da daraja. Sai za ka ga wani ma'ana tebur ƙato, wani ɗan ƙarami, amma kuɗin ɗan ƙaramin sai wannan ƙaton 10. To shine arshin azim, ma'ana al'arshi ne da yake mai tsada, na alfahari, na gani, na faɗa, na isa. Tana da shi wannan gadon mulki ɗin. Sai ya ci gaba da ba da labari ya ce wajadtuha, na same ta, wa qaumaha, da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna yin sujada ga rana kuma bayan Allah, ma'ana suna bautawa wani Allah, rana suke bautawa. Haka naje na same ta. Sannan wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Ku duba al-huda huɗu ya ce shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, dan haka sai ya zama ba sa ganin munin aikin su. Da wannan ƙarfi nata, da wannan runduna nata, da wannan mulki nata, wai rana take bautawa. Ba ta ganin cewa rana tana fitowa tana gushewa. Bai kamata kuma a ce abin bauta ba akwai lokacin da baya nan, ya kamata a ce ya zama koyaushe yana nan. Shi yasa Allah ya ce Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Al-hayyu rayayyen da baya mutuwa, rashi bai taɓa riskar shi ba, sannan kuma nan gaba ma rashi ba zai same shi ba. Duk wani alhayyu da zaka gani da babu shi, Allah ya samar da shi. Kuma wata rana za a wayi gari babu shi, amma banda Allah alhayyu ne. Sannan alqayyum, tsayayye da zatin shi, ma'ana babu wani abin da Allah yake buƙata gurin kowa. Sannan la ta'khudhuhu sinatun, baya gengedi, wala nawm, baya bacci. Wannan shine abin bautawa. Amma rana da take bacewa, to in ta bace kuma ya za a in wani abu ya zo ya zami, tunda ta bace ta tafi. To dan haka, amma da yake shedan ya ƙawata musu ayyukan musu iya ganewa ba, fasaddahum anis sabil, sai ya kare su daga tabarki na gaskiya, sai ya zamana sun bar hanyar ta gaskiya, fa hum la yahtadun, ba sa shiriya, ba sa gane abin da yake shiriya. Sai ce Allah yasjudu lillah, sai ce Allah yasjudu lillah, kamar yadda muka karanta haka wasu qurra suka karanta Allah. Sai ya zamana shedan ya kare su, ya ƙawata musu ayyukansu, ta yadda daga cikin ƙawata musu ayyukan da yayi har ya kai Allah yasjudu lillah, ba ma sa yi wa Allah sujjada. Ya ƙawata musu ayyuka kan kada su yi wa Allah sujjada, maimakon haka suna yi wa rana. Wasu masu karatu sun karanta da ala yasjudu lillah, sai ala din ta zama harfu tambihin, ala ku saurara, yasjudu lillah, ma'ana waɗannan mutane ana kiransu, ana kamar an ce ya ku waɗannan mutane ku sujjada ga Allah. Shine allazi yukhrijul khaba'a, wanda yake fitar da koyayyen abu, al-khaba abin da yake koyayye a can ƙasa ba wanda zai gan shi sai Allah madaukakin sarki. To don haka sai sujjada ga Allah wanda ya sifatu da irin wannan alkhaba. Wasu malamai suka ce ana nufin ruwa da yake ƙasan ƙasa, wasu suka ce tsiro shine alkhaba a can ƙasan ƙasa, sannan da ruwa da yake sama da Allah ne yake fitar da su. Wa ya'lamu ma tukhfuna, Allah ya san abin da kuke boyewa, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa. Allahu shine Allah, la ilaha illahu, babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai shi, rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mafi girma. Wancan na laha arshin azim ɗin nan, in ana magana al'arshin Ubangiji ba a maganar nata, nata ma ba ma a kawo magana shi. Allah ne ma abocin al'arshi wanda ya fi dukkan abin da ka sani na halitta girma. To a nan za mu ji cewa wannan mace tana mulki. To wasu na kafa hujja da wannan kissa kan halaccin mace ta zama shugaba, ta yi mulki.
To amma akwai abubuwa guda biyu a nan, waɗannan mutane ba musulmai ba ne. Dan ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, ba musulmai ba ne. Na farko kenan, balantana aikin su ya zama hujja. Abu na biyu, duk abin da aka faɗa na shari'ar annabawa da suka gabata zai zama shari'ar mu in wani abu bai zo a shari'ar mu ya saba masa ba. To mu kuma muna da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka bashi labari cewa Kisra sarkin ƙasar Farisa ya rasu, da ya rasu sai aka naɗa ‘yarsa ta zama ita ce shugaba. Wannan a zamanin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya ga sai ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Manzon Allah ce mutane da suka jibinta lamarin su ga mace ba za su taɓa rabauta ba. Sai nan manzo Allah ya ishara cewa waɗannan mutane da suka ba da shugabanci ga mace ba za su rabauta ba. Da wannan hadisi malamai suke tattauna cewa shugabanci babba mace ba ta yi, kamar shugaban ƙasa, kamar gwamna, dan gwamna ma wilaya ce kabira, babban shugabanci ne. Wasu malamai sun yi magana alƙalanci, suna ganin za ta yi yin alƙalanci, musamman ana dangana wa Abu Hanifa da Ibn Jarir at-Tabari, amma su malamai sun ce bai inganta da gare su ba, hatta su din ba. Za ta iya alƙalanci ne cikin abin da za ta iya ba da shaida, amma hatta alƙalanci jamhurin malamai na cewa mata ba sa yi, mata ba sa yin wilaya al'uzma kamar gwamna, kamar shugaban kasa. Wannan yana cikin sharaɗan sai zama namiji ne. Dan gashi manzo Allah ce wanda suka yi ba za su rabauta ba. Idan ka bi maganganun malamai kan wannan hadisi za ga duk sun tafi wajen bayanin shi akan haka, akan ma'ana abin da hadisin yake gwadawa shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa baya halatta. Misali a Almawardi ya hakaito daga Almawardi da Alfarra suna magana suka ce la yajuzu an taquma bizalika imra'atun, irin shugabanci na zartarwa da za a zartar da ayyuka ce baya halatta mace ta yi, wa in kana khabaruha maqbulan, duk da za a iya karɓar riwayarta idan ta ba da labari ko ta ba da shaida za a karɓa, lima ta zammanahu ma'anar wilayatul masrubati 'anil nisa, domin yin wannan abin da duk zai zama wani abu da za a zartar babban abu. Suka ce shi ma ya hada daga cikin abin da aka ce mata ba sa yi, li qaulin nabi, saboda faɗin manzon Allah ma aflaha qaumun asnadu amrahum ra'a. Suka kawo wancan hadisi da muka faɗa. Imam al-Baghawi, ina karanto mana maganganun waɗannan malamai ne dan masu ja da wannan su sani cewa ba wai maganar mutanen yanzu ba ce, malamai ne wanda suka san addini, suka san Allah, su suka tabbatar da wannan. Imam al-Baghawi yana cewa ittafaqu ala anna al-mar'ata la tasluhu an takuna imaman. Malamai sun ittifaqi mace bai dace ta zama jagora ba, ta zama shugaba, wala qadiyan, haka nan ba za ta zama alƙaliya ba, li'anna al-imama yahtaju ila al-khuruj li iqamati amr al-jihad, domin shugaba ana buƙata a gan shi a fagen fama in za a yi jihadi, dan in za a yi jihadi a musulunci sai ƙarƙashin shugaba. Wal qiyamu bi umuril muslimin, ana buƙatar a gan shi ya tsaya da al'amuran musulmai, idan za a yi jana'iza shine a gaba, idan za a yi sallah shine a gaba, bal shugabanni ma su suke jan sallar juma'a da idi, sannan duk wani abin da ya zo su ne a gaba. Wal qadi yahtaju ila al buruz li fasl al khusumat, al qadi ana so ya fito cikin mutane dan ya raba rigima da ake yi. Wal mar'atu awratun la tasluhu lil buruz, ya ce mace kuma al'aura ce bai dace ta fito cikin jama'a ba. Yace wa ta'jizu li da'fiha, kuma saboda rauninta ba za ta iya ba inda al-qiyam bi akthar al-umur, saboda rauninta ba za ta iya wasu ayyuka ba. Wa li anna al-mar'ata naqisa, ya ce kuma sannan mace tana da rauni, tana da ma'ana tawaya. Wal imamatu wal qada'u min kamalatil wilayat fala yasluhu laha illa al-kamil min ar-rijal. Da haka ya ce ba wanda ya dace wannan sai babba daga cikin mazaje wanda yake cikakke. Haka Imam al-Baghawi ya faɗa cikin Sharh Sunna. Imam San'ani yana cewa wal hadisi, wannan hadisi na cewa mutanen da suka jingina lamarin su ga mace ba za su rabauta ba, ikhbarun an adami falahi man waliya amrahum imra'a, labari ne manzo Allah yake ba mu na rashin samun rabauta ga wanda suka jibinta al'amarin su ga mace. Wa hum mutamanhiyuna an jalabi adami falahi li anfusihim, Yace kuma an hana mutane su da abin da zai ja musu rashin rabo, tunda an ce ba za su rabauta ba, to kada su yi abin da zai ja musu rashin rabo. Ma'amuruna bi iktisabi ma yakunu sababan lil fala, an umarce su abin da zai kawo musu samun rabo. Haka Imamu San'ani ya faɗa cikin Subulus Salam. Imamu Shaukani da ya zo kan wannan hadisi ya ce fihi dalilun ala anna al mar'a laysat min ahli al wilayat. Wannan yana nuna mace ba ta cikin waɗanda za su yi jagoranci. Wala yahillu li qaumin tawliyataha, baya halatta ga mutane su jibinta ta, li anna tajannub al-amri al-mujib li adam al-falah wajibun, domin duk abin da zai kawo rashin samun rabo a nisance shi wajibi ne. Haka malamai suka yi ta bayani dangane da wannan matsala. Matsala ce da akwai maganganu masu yawa na malamai, kuma in tabbatoyin malamai duk abin da suke faɗa kenan. Ba wai dan musulunci ya rena mace ba, sai dan musulunci shari'a ce, addini ne, tsari ne ya zo daga wajen Allah wanda ya halicci bayi. Allah ya halicci mace da namiji, ya san kowanne irin karfinsa da irin abin da zai iya yi. Shi yasa hikimar Ubangiji aka ce mata su zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Aka ce su zauna a gida, su kiyaye mutuncin su, kada su yi ado, su yi kwalliya, su fita suna yanga ko cikin tsiraici. Saboda me? Allah da ya halicce su ya san in ba su yi wannan ba akwai matsala. Mu kuma maza aka ɗora mana ciyarwa da tubatarwa da nemowa da bayarwa, aka ɗora mana aikin waje, su kuma aka ɗora musu aikin cikin gida. Kowanne idan aka saba ba za a iya yi ba. Yanzu dukkaninmu nan da muke, yadda ke da girma da wayo da dabara, in mace yanzu ta baka renon ɗanta ɗan shekara 1, shekara 2, a ce ka yi ne da shi, kai za ka kula da shi, ko da yana cin abinci ba magana ba da mama, sai ka ga kafin da asar ka ga lafaita. Ba za ka iya da wannan yaron ba, dan zai yi bayan gida, daga bayan gida ma za a fara matsala. Da yawa daga cikin mu mazaje ba ma san ma mu gani, ganin shi ma ba ma so. Idan ka zo da yaro yi bayan gida sai ka kawar da kanka, in mai faɗa ne ma ya kama faɗa, dan me ba za a kwashi ba. Amma ita mace haka zai yi, ta zo ta share ta kwashi, in ya kama a sa hannu ta sa, saboda Allah ya mata halitta za ta ɗau wannan, kai kuma ba za ka ɗauka ba. Idan kuna tare da yaro bai da lafiya yana kuka, sai kai ta faɗa, wai ba za ki lallashi yaron nan ba, ya za a yi kaza da kaza, dukkan ji ya dame ka. Amma ita in za ta yi ne ta yi watanni bai da lafiya yana wannan kukan, haka za ta yi ta lallashin shi, tana tare da shi. Kaga aikin da take kai ba za ka iya ba, kai kuma in ta fito ta ce za ta yi naka, ita ba za ta iya ba. Kaga yadda namiji yake dako a kasuwa, yake tura baro, yake haƙa rami, yake ma'ana tuka mota, yake kaza, duk waɗannan aikin na maza in mace za ta yi sai dai in ta canza halittarta. Ko da an sa mace na yi sai ta ga halitta ta canza daga ta mata. Wai mace na tuka tirela, ai ba abin birgewa ba ne, har za ga ana ɗauko ana buga a jarida. Ai ta fita daga ɗabi'a ta mace, ba za ta zama. Kwanaki na gani ana hira da wata mace wai tana tuka daidai ta sahu, har tana kiran mata su zo su yi wannan. Duk wannan ba wayewa ba ne, ba ci gaba ne, banna zai haifar, dan ba aiki ba ne na mata, aiki ne wanda yake namiji. Namiji ne zai tashi je ko ina, da yayi wanka hularsa zai ɗauka ya dora, wani ma ba hular zai fita. Ke ku ana buƙatar ki rufe jikinki dan jikinki fitina ne. To ta yaya kuma za ki zo kina ɗaukan maza ki kai su nan, ki kai su nan? Da haka wannan tsari ne da Allah ya ba dan shi ya halice mu, ba wai dan an rena mata ba. Da haka duk macen da ta fita daga ɗabi'a ta mace sai ta yi da na sani. Ku je ku tambaya hatta a nan matan da suka ƙi yin aure suka ce su sai sun yi karatun zamani, sai ta ƙure, sai ta zama Farfesa, sai ta zama ta ƙi yin aure. Ka tambaye ta bayan ta zama Farfesa me damuwarta? Ba ta da damuwar irin da a ce yau tana da miji tana da 'ya'ya. Wannan haihuwar a ce mata umma, mama, ya fi wa mace komai fiye da abin da za a bata a duniya. Kuma duk macen da ta kauce wannan tsari sai ta dawo. Da haka duk abin da za ta je ta yi ba abin da ya fi mata. Za ku ga mace da mulki, mace da kuɗi, mace da kaza, amma ita da kanta in ta buɗe baki in tana da hankali sai ta ce mutuncin mace gidan aurenta. Saboda haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. To da haka mai haƙuri da tsarin Allah, ba dole a ce wai sai mace ta yi. Kaga yanzu a tsari na demokaradiyyar zamani wai ƙoƙari ma ake a ce dole sai an ware wasu kujeru an ba mata, wanda har su turan da suke irin wannan har yau ba su gama gamsuwa da cewa mata za su yi abin da maza suke yi ba, ba su gama gamsuwa ba. Don haka wannan kissa ba za ta zama dalili na cewa mace ta yi shugabanci ba. Duk in kuma an samu an ce za a yi, to sai dai a yi kame kame. Amma nan a gabana yanzu ga littafi mai shafi 400 da wani abu, Da wani malami Abdurrahman ibn Sa'ad ash-Shathri ya rubuta, sunan shi Al-Mar'a wal Wilayat Siyadiyya. Yana magana ne kan wannan kadiyar kadai. Ya tattara maganganun malamai da fatoyin malamai daban-daban daban kan wannan matsala din. Duk in ka bi za ga musamman wilayatul uzma, shugabanci na ƙasa da irin na gwamna, za ga cewa akwai magana mai girma a kai. Hatta shugabanci irin na local government shugabanci ne na al'umma, amma wannan bai hana ta riƙe kamar makaranta, a buɗe makaranta ta jagoranta, wannan ba wani abu. Wani ismi na mata a ba ta jagoranta, duk wannan za ta iya yi. Amma abin da ya shafi shugabanci na al'umma, wannan hakika addinin musulunci ya nuna mace ba ta yi. Da haka wannan kisa ba za ta zama hujja ba akan masu cewa mace za ta iya zama shugaban kasa. Hakikanin gaskiya addinin musulunci babu wannan. Dan me? Sai dai ta yi abin da Allah madaukakin sarki ya dora mata na abin da Allah ya halicci kowa a kan shi. Idan Allah ya kai mu gobe za mu dora a cikin wannan kissa. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana ya ba mu ikon gyarawa. Ya Allah madaukakin sarki, ka karɓi wannan ayyuka da muke gabatarwa. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah madaukakin sarki, ka ba mu kwanciya lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, wanda ya nufi wannan al'umma da alkhairi Allah ka taimake shi, wanda yake nufin wannan al'umma da addinin ta da sharri ya Allah kai mana maganin sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.